Kayan aiki da muke amfani da shi a cikin gida su ne ake kiransu da common domestic tools. Kayan aikin da ake amfani da shi a cikin gida, da Turanci ana kiran shi common domestic tools. Abubuwan da ake amfani da shi a cikin gida. Na ɗaya, muna da bucket, ma'ana bokiti kenan, wanda ake amfani da shi a wurin ɗiban ruwa. We have cup, kofi na shan ruwa. We have television set, akwatin talabishin kenan. Na hudu, we have fan, shine fanka, imma ya zamto ceiling fan ne ko kuma standing fan. And we have bed, bed shine gado. Wa'innan kaɗan daga cikin abin da ake amfani da shi a cikin gida kenan. To, bayan haka akwai abubuwa da dama wanda muke amfani da shi a cikin gida, waɗanda masu kallon wannan bidiyo mun san da yawa daga cikin wa'innan ababe, imma da Turanci ne ko kuma da Hausa. So ina buƙatan kowa ya rubuta abin da ya iya tunawa, abin da muke amfani da shi a cikin gida guda biyu, ya rubuta mana comment section, wanda ba mu rubuta shi a baya ba. Saboda haka sai ka rubuta shi, imma da Turanci ne ko da Hausa. So zan iya nuna maka shi da Turanci ne idan ka yi da Hausa ne, idan kuma da Turanci ne, to ka yi ƙoƙari kenan. To, muna jiran ku.